Assalamu alaikum masu sauraro, a taƙaitattun labaran namu na yau a Afirka, za ku ji cewa shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya ƙi amincewa da tayin da Saudiyya ta yi na gina masallatai 200 a ƙasar, yana mai buƙatar a maida hankali kan ayyukan ci gaba da za su amfani al'ummar Burkina Faso. Shugaban ya bayyana cewa ƙasar tana da isassun masallatai da dama daga cikinsu ba a cika amfani da su ba. A maimakon haka, ya buƙaci Saudiyya da ta saka jari a manyan ayyuka kamar makarantu, asibitoci da kasuwanci da za su samar da guraben ayyukan yi. Wannan matakin yana cikin manufar Traore na bunƙasa ababen more rayuwa da ƙarfafa dogaro da kai. Gwamnatinsa ta ɗauki matakan gyara tattalin arzikin gine-gine, inda yanzu ma'aikatar gidaje ke kula da dukkanin matakan gina wuraren jama'a, daga shiryawa zuwa aiwatarwa, tare da bin tsauraran ƙa'idojin fasaha, muhalli da tsaro. Baya ga haka, Traore ya ƙaddamar da shirye-shiryen samar da gidaje ga mutanen da rikicin tsaro suka tilasta su bar matsugunansu. A ranar 12 ga watan Yulin shekarar 2024, ya bayyana shirin gina gidaje 1,000 wa jama'a, matakin da ke nuna aniyar gwamnatinsa na tabbatar da kowa na da muhallin shi kafin shekarar 2030. A ƙoƙarinsa na samun 'yancin tattalin arziki, Shugaba Traore ya kuma ƙi karɓar tallafin kuɗaɗe daga Asusun Ba da Lamuni na Duniya, yana mai dagewa kan amfani da albarkatun cikin gida. Gwamnatinsa na ƙoƙarin bunƙasa harkar noma, masana'antu da ci gaba mai ɗorewa domin samar da ƙarfin tattalin arziki da rage dogaro da ƙasashen waje. Matakin na Traore na ƙin karɓar tayin Saudiyya yana nuni da jajircewa wajen tabbatar da ci gaban ƙasa ta hanyar ilimi, kiwon lafiya da ƙarfafa tattalin arziki, waɗanda yake ganin su ne ginshiƙin makomar Burkina Faso. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana a wannan tasha tamu mai albarka da kuma samun shirye-shiryenmu a koda yaushe.